Hausa Bakwai tashar al'umma a bar alfaharin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da zuwa cikin wannan ƙayataccen shiri namu da ke kawo muku littattafan yaƙi. Har yanzu muna nan a cikin littafin Gobarar Annoba, wallafar Mansur Usman Sufi. Don masu saurare ba su manta ba, shirin da ya gabata mun tsaya ne inda muka ji cewa yaƙi ya yi tsamari tsakanin Sarki Umar, Jaruma Nusaibat da Boka Kishimaru. Har muka ji yadda shi Sarki Umar ya canza siffarsa zuwa ta wani ƙayataccen muridi bayan ya karanto waɗansu lasiman tsafi. Har muka ji kuma abin da ya faru tsakanin Yarima Shaiban da Gimbiya Shumailat lokacin da ya fice daga cikin turakarsa ya nufi turakarta, bisa jin yadda ƙarar karamniyar ƙarafa da guje-gujen jama'a ya yawaita a cikin harabar gidan sarauta. Yanzu shirin namu zai ɗora. Gobarar Annoba, littafi na 12, wallafar sarkin marubuta yaƙi Mansur Usman Sufi. Al'amarin Sarauniya Zulaihat kuwa, lokacin da dakarunta na musulunci suka ci gaba da ragargazar dakarun birnin Madinatul Islam, sai yaƙin ya zamo abin tsoro gami da ban firgici ga duk mai kallo. Ya zamana cewa ga duk wanda ke kallon yadda yaƙin ke gudana zai fahimci cewa dakarun musulunci na samun matuƙar nasara akan dakarun kafirai fiye da tunanin bil'adama. Domin sai dai ka ga dakarun kafirai guda 10 sun taru akan badakaran musulunci guda ɗaya da nufin su hallasa sa su masa kisan wulaƙanci, amma bisa nasarar Ubangiji sai ka ga wannan badakaran na ɓangaren musulmi ya wanzu yana sara gami da sukar dakarun kafirai cikin abin da bai gaza daƙiƙa 30 ba zai hallaka dukkan waɗanda suka kewaye shi baki ɗaya. Haƙiƙa nasara da Ubangijin musulunci na tare da musulmai waɗanda suka yi imani suka ba da gaskiya da shi. Duba da yadda tsananin yawan dakarun kafirai suka ninka na musulmi, amma sai gashi cikin abin da bai gaza rabin sa'a ba dakarun musulunci sun kashe kaso 3 bisa 7 na dakarun kafirai. Al'amarin da ya ƙara firgita dakarun Sarauniya Ulaima kenan bisa jagorancin ɗan uwanta Yarima. Al'amarin da ya ƙara firgita Yarima kenan, ɗan uwa ga Sarauniya Ulaima, kuma ya sake firgita ainun, har ya zamana cewa ba ma ya iya mai da martani bisa hare-haren da Sarauniya Zulaihat ke kawo masa. Nan fa ya zamana cewa ya shiga cikin mawuyacin hali. Ana cikin wannan yaƙi ne Sarauniya Zulaihat ta samu nasarar yankarsa a damtsen hannunsa na dama, jini ya yi tsaituwa gami da feshi. Yarima ya kurma ihu gami da suɓutowa daga kan dokinsa. Har dokin na neman turmushe sa, amma sai miƙe tsaye zumbur gami da zari wani makamin na daban a jikinsa tare da yankan wani yanki na tufafinsa ya tsaye da jinin da ke zuba, sannan ya sake fuskantar Sarauniya Zulaihat gami da sake ƙura mata idanu. Nan take a karo na biyu ya ji tsananin soyayyar Sarauniya Zulaihat ta sake mamaye zuciyarsa. Nan fa hankalinsa ya sake dabarbarcewa, domin ta yaya zai iya hallaka wannan sarauniya da ya ɗauka wa ‘'yar uwarsa Sarauniya Ulaima alƙawari, bayan cewa ya kamu da tsananin ƙaunarta wadda yake jin ba zai iya rayuwa da kowace ‘ya mace ba face da ita Sarauniya Zulaihat. Amsar da Yarima ya kasa bawa kansa kenan, kawai sai ya ja da baya yana mai gyara tsayuwarsa. Daga can sai ya ɗauki zuwa kan Sarauniya Zulaihat da nufin ya sake afka mata da yaƙi. Kwatsam ba zato babu tsammani sai ga dukkanin dakarunsa suna neman cika wandonsu da iska. Al'amarin da ya sake firgita shi kenan, ya sake ɗaga kansa domin ya duba ya ga shin menene ke faruwa. Sa'ad da Yarima ya duba sai ya hango cewa dakarunsa waɗanda suka rage ba su fi kaso 2 bisa 7 ba, dukkaninsu dakarun musulunci sun hallaka. Sa'ad da Yarima ya ga haka sai kawai ya juya ya daka tsalle ya hau bisa kan dokinsa ya mara dakarunsa baya, suka ci gaba da falfala gudu gami da barin filin yaƙin. Al'amarin da ya sanya dakarun musulunci suka shiga yin shewa gami da kabbara bisa ganin irin abin kunyar da Yarima ya aikata ga ‘'yar uwarsa Sarauniya Ulaima. Domin ko da ba a ce komai ba, gudun da ya yi daga filin yaƙi ya tabbatar da cewa Ya yi mummuna abin kunya. A ɓangaren Yarima kuwa ba komai ke raya masa a zuciya ba face gwara a ce ya gudu ya yi koyi da dakarunsa a kan dai a ce shi ne ya kashe Sarauniya Zulaihat da hannayensa, bayan cewa ya kamu da irin tsananin ƙaunarta. Amma da ya bi bayan dakarunsa aka ruga da azababban gudu domin tsira da rayuka. Da aka yi tafiya da ta shafe kamar zango biyu, sai Yarima ya umarci dakarunsa da a yada zango, aka kafa tantuna gami da sansani ba tare da an yi yunƙurin komawa zuwa birnin Madinatul Islam ba. Wannan shine abin da ya faru tsakanin dakarun Sarauniya Zulaihat ma'abociya addinin Musulunci da dakarun Sarauniya Ulaima ma'abociyar kafirci bisa jagorancin ɗan uwanta Yarima. Yanzu za mu koma zuwa kayar Jaruma Zulaihat. Al'amarin Jaruma Zulaihat da tawagar dakarunta kuwa, tun sa da suka bar birnin Madinatul Dinar sai suka wanzu suna masu ratsa dazuka, birane iri daban-daban. Babu abin da ke faruwa a tsayuwarsu face dan lokacin gabatar da ibada ya yi. Wani ikon Ubangiji sai ya zama cewa an shafe tsawon kwanaki 3 ana tafiya ba tare da an haɗu wani abu mai cutarwa ba. A wasu lokutan idan miyagun dabbobi suka hango su daga nesa, sai kaga sun tarwatse suna masu neman maɓuya. Hatta ayarin 'yan fashi da miyagu da sun hango su sai ga sun cika wandonsu da iska tamkar sun hango mutuwarsu. Al'amarin da yake matuƙar ɗaurewa jarumi Zamran da sauran dakarun kai kenan, kuma suka cika da matuƙar mamaki da al'ajabi. Abin da ban sani ba shine tsananin addu'o'i da taimakon Ubangijin Musulunci ne ke sanyawa miyagun dabbobin gami da dakarun da ke cutarwa ba sa taɓa lafiyarsu. Kuma iya tsawon wannan kwanaki Jaruma Zulaihat bata bayyana da fuskarta da ɗaya daga cikin dakarun ba, duk da kasancewar ta lura cewa babu abin da jarumi Zamran ke ƙoƙari da muradi face ya arba da fuskarta. Kasancewa a kaf cikin dakarun babu wanda ya shaƙu da ita fiye da jarumi Zamran, domin a wasu lokutan idan ba su kasance a tare ba hankulansu a tashe yake, baya kwanciya face sun yi arba da juna. Kamar yadda Sarki Burzam ya faɗa haka al'amarin ya kasance. Kwana na 5 ne kafin hudowar rana aka hango rundunar Jaruma Zulaihat tun daga can nesa. Ko da dakaru masu tsaron ƙofa suka hango rundunar, sai suka umarci wani badakare ya busa ƙahon yaƙi da ke can saman gano birnin. Faruwa hakan ke da wuya sai ƙofar birnin ta buɗe, sai ga dakaru na tururuwar fitowa. Wasu na zaune a bisa raƙuma, toron giwa, wasu a ƙafa, wasu a kan dawakai. Makaman yaƙin su kuwa ga su nan birjik bila adadin. Kai babu wata halitta mai numfashi da za ta yi arba da dakarun face ta yi nadamar wanzuwanta a doron ƙasa. Lokacin da dakarun suka kammala fitowa, a daidai wannan lokaci ne rundunar su Jaruma Zulaihat suka iso wajen, suka ja linzamin dawakansu suka tsaya cak, aka fara kallon kallo. Ana cikin wannan kallon kallo ne aka ji ƙarar buɗe ƙofar birnin. Ƙofar na buɗewa sai ga Sarki Burzam tare da Gimbiya Luzaiba zaune a bisa wasu ingarmun dawakai baƙaƙe, gaba ɗayansu suna sanye cikin wata irin gagarumar shigar yaƙi mai matuƙar kwarjini da ban tsoro. Aƙalla kowannensu na ɗauke da makaman yaƙi sama da guda 40 a jikin shi. Sarkin yaƙi da waɗansu irin zaratan dakaru na biye da su a baya, guda 50 daga cikin dakarun na janye da waɗansu irin zakuna masu matuƙar muni gami da ban tsoro. Dukkanin zakunan da gani kasancewa na sihirin tsafi. Aƙalla girman kowannensu ya kai na bijimin sa. Sarki Burzam da Gimbiya Luzaiba gami da tawagarsu suka ci gaba da tafiya a bisa faffaɗan filin. Rundunarsu na buɗa musu hanya. Har ya zamana saura taku 20 tsakaninsu da Jaruma Zulaihat, sai suka ja linzamin dawakansu suka tsaya cak. Aka sake yin wani sabon kallo kallo a karo na biyu. Lokacin da dakarun su Jaruma Zulaihat suka yi arba da irin tsananin yawan dakarun arna, sai suka firgita ainin, suka ji tamkar su juya da baya, domin abokan gaba su sun ninka su sau 20. Zulaihat ta katse shirin da ya wanzu tsakaninsu ta hanyar buɗar baki ta ce, Gimbiya Zulaiba, ya ke uwata, ki sani cewa ban zo nan domin na yaƙe ki ba kamar yadda ke kike tsammani. Na zo ne domin in janyo hankalinki, ki nadama abin da kika aikata, ki dawo bisa tafarkin tsira daga tafarkin ajali wato kafirci. Ki sani cewa dukkan wani abu da ɗan adam yake so ya samu a rayuwar shi, walau dukiya, mulki da sauransu, matsawar ya riƙi bautar Ubangiji da gaskiya, Ubangiji zai zama masa jagora a dukkan al'amuransa. Ina so yanzu ke da mai gidanki da sauran jama'arku ku tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kwajin wannan batu daga bakin Jaruma Zulaihat sai Luzaiba ta tuntsure dariyar mugunta. A lokaci guda kuma ta turɓune fuska tamkar an aiko masa da saƙon mutuwa. Ta dubi ‘'yar uwarta Zulaiha cikin ƙasƙanci da raini ta ce, ya ki Zulaihat, ki sani cewa A halin yanzu ke ba 'yar uwata bace kamar yadda kike ambata. A da can baya kin yi mini waɗannan nasihohi naki da ba za su amfane ni da komai ba. Ina mai tabbatar miki da cewa ni da mijina sai mun kawar da gaba ɗaya waɗannan rafkanannun dakaru naki, kuma na yi miki kisa mafi muni da hannuna, sannan in je in ƙwaci sarautar birnin Madinatul Ayyam a wajen abbanmu. Ko jin wannan batu daga bakin Gimbiya Luzaiba, sai hawayen baƙin ciki suka zubo daga idanun Zulaihat. Ta ji duniya ta yi mata ƙunci. Wai yanzu a ce saboda son abin duniya 'yar uwarta uwa ɗaya uba ɗaya ke neman hallaka ta saboda cika burinta na rayuwa. Zulaiha ta share hawayen da ke zuba a fuskarta, ta dubi 'yar uwarta Luzaiba cikin matuƙar takaici da baƙin ciki ta ce, "Ya 'yar uwata." Ya tari Sarki Burzam, ita kwa jaruma Zulaihat sai ya tari 'yar uwarta Luzaiba. Ana haɗuwa aka kace da azababban yaƙi mafi muni da ban tsoro. Dukkanin jaruman huɗu suka wanzu suna kai wa juna sara da suka cikin zafin nama, juriya da bajinta ta ban al'ajabi. Ƙarshen wannan littafi na Gobarar Annoba, littafi na 12, wallafar Mansur Usman Sufi. Sai ku tara da mu a shiri na gaba domin ci gaban wannan ƙayataccen littafi na Gobarar Annoba.